أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت ورحمت وباركت على أحد من خلقك. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron wannan shiri mai suna Taskar Alheri wanda suke bibiyar mu, insha Allah ta'ala abinda su masu gabatarwa suka neme ni da in yi shine, na farko tukuna fitowa al'umma masu sauraro ɗin akan yanayin abubuwan da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci nasara a wannan al'umman da muke ciki. Wasu na ganin cewa suna fassara manzon Allah kaman ƙarfi da ƙarfin tsiya ya je ci mutane da yaƙi, ya je can ya kashe wannan, ya je can ya kai ma wannan wasiƙa cewa in baka zo ka musulunta ba za a zo da runduna a kashe ka. Waye waye, har ya zama waɗanda ba su fahimci saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba suke suka a irin wannan usulubi da suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta nan ne ya cimma nasara. So a wannan shiri da suke neman assasawa, Allah maɗauki sarki ya ba su nasara, shine sun nemi mu yi magana akan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a mahanga shine cewa wannan ɗabi'u ɗin shine ya jawo mutane har suka miƙa wuya suka musulunta a cikin shekaru 23 da ya yi tun daga fara da'awansa har wafatinsa. Abu na farko shine shi kansa shahararren hadisi na wanda dukkan ɓangarorin musulmi sun ruwaito wannan hadisi ɗin, shine wannan hadisi da yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, cewa abin sani an aiko ni ne saboda in cika kyakkyawan ɗabi'a. Wato hadafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan duniya a matsayinsa na manzo da aiko shi da aka yi shine cewa a kyakkyawar ɗabi'a zai cika. Mecece kyakkyawar ɗabi'a? Kyakkyawar ɗabi'a ita ce wanda kowane ɗan adam ya ittifaƙi akan cewa kyakkyawa ce. Mu yana daga cikin abin da malamanmu na ɓangaren masaban Ahlul Baiti, masabar Jafariya, Shi'a suka tafi a kai, shine cewa abu guda biyun nan masu cin gashin kansu ne. Me abu guda biyun? Shine al-qubhu wal husn, al-husnu wal qubhu suka ce zatiyatan. Kyakkyawan ɗabi'a da mummunan ɗabi'a dukkansu masu cin gashin kansu ne. Me wannan ibara take nufi? Shine cewa ai akwai wanda suke cewa al-husnu ma hassanahu shari', wato abu mai kyau shine abin da shari'a ta ce mai kyau ne. Al-qubhu shi ma ma qabbahu shari', abu mai muni shine abin da shari'a ya ce mai muni ne. To bari mu ɗauko wannan misali, zai nuna mana yadda abin yake, ko haka ne abin ko ba haka ba. Yanzu misali, idan ka je ka samu mutumin da bai taɓa sanin ma annabi ya zo wannan duniyar ba, Allah ya aiko manzon Allah ba, ana samu, kar mutum ya ɗauka cewa a wannan duniyar babu. A lokacin mulkin Babangida, shekarun da ba daɗewa sosai suka yi ba, an samu lokacin mulkin gwamna John Madaki, an hau wani dutse aka samu wasu mutanen da kwata-kwata wayewa na sa kaya ma bai zo musu ba, ba su iya sa kaya, ganye kawai suke ɗaurawa. To amma da aka samu aka fara musu tambayoyi, aka samu wani wanda cikin ɗabi'a, cikin abin da a hankali a hankali dai ana musu misali har aka gane, aka ce yanzu ya kuke ku yi aure? Sai suka faɗi yadda suke su yi aure. To idan mutum ya ɗauki mace wanda ba an yi shi ta fuskan aure ba, aka je aka samu mutum ya tara da wata macen da ba a hanyar aure ba, ta hanyar banza, kuna da wani hanya da kuke hukunta shi? Suka ce ƙwarai.
Ya kuke? Suka ce yadda suke, sukan ɗaure mutumin ne da ita matar da suka yi sadu ta hanyar da ba ta aure ba, sai a ɗaga idon, a ɗaga fuskar su sama, su ta kallon rana. Shi ma ɗaurewa za a yi da igiya, yana ba za su iya sunkuyi da kansu ba. Haka za a bar su suna kan rana, ba za a ba su abinci ba su mutu. Kun ga dai wannan ba hukunci ne wanda yake dace ba, saboda akwai wahala da wuce gona da iri, saboda su kwata-kwata ba san Allah ba. Amma abin da nake nunawa, wato suna dai da wata ɗabi'a da wata al'ada wanda yake nuna cewa in dai mutum zai zauna tsakaninsa da mace har su haihu, a yi alfahari da abin haihuwarsu, to akwai wata hanya ta al'ada da ake bi ta hanyar aure. Sai an yi, wato akwai wata ittifaƙi da suka yi cewa in aka yi kaza, aka yi kaza, to wannan kowanne a al'umman ya yarda da ita, to shine wane fa ya auri wance. To kun ga wannan ai ba shari'a ne ya hukunta musu cewa in aka yi haka a shari'a shine, tunda na ɗaya ma ba san ma Allah ba, ba san annabi ba, ballanta za su san shari'a muƙaddasa ta zo ta ce ga yadda ake yin aure. So wannan yana tabbatar da maganar mu na malaman ahlul bait da suke cewa alhusnu wal qubhu zatiyatan, masu cin gashin kansu ne. Yanzu misali a ce George Biden, kowa ya san wani mutum ne wanda bai san Allah ba, bai san annabi ba, amma a matsayinsa na shugaba, don Allah yanzu yana za a nuna, za a iya nuna shi ya zo yana fitsari a cikin jama'a, musamman ma ko misali a ce a tsaye ya fidda al'aurarsa ya fitsari a cikin mutane? Ba zai yi wannan ba. Saboda me? Saboda akhlaq ta, wato ɗabi'a ta girma ya sa a matsayinsa na shugaban Amerika ba zai yi haka ba. Kai hatta ice cream da Turawa da waye suna ga ba abin mutum zai iya saya matansa suna tafiya suna lasa suna sha, shugaban Amerika ba zai haka ba. Saboda mene? Ya saba mata ada ta girma. Saboda me? Wannan ɗin kamar zubar kima ne. Hakan nan mu dawo nan misali ta arewacin Najeriya. Ai sarki ya rinka murmusa amaro gyaɗa yana hurawa a taso, yana hura abin, yana afa a baki yana ci, ai ba haramun ba ne a shari'a yi haka. Kama zai yi yayi komin yawan da yake ji, ba zai yi haka ba. Saboda me? Saboda ya saba ta'ada ta girma. Sannan sarki ya tafi yana shan rake akan hanya, yana shan rake, yana sha, yana tsotsa, yana yarwa, ba zai yi haka ba. Saboda me? Saboda ya saba ɗabi'a ta girma. Sannan malamin addini wanda za a ce wannan sheikh ne ko wani murabbi ne wanda yake da muridai a bayansa, a gan shi yana tafiya akan hanya yana shan rake ko yana cin gyaɗa ko yana dariya, yana ƙyalƙyala dariya, yana juya yana tafawa a cikin abin nan, ba zai yi haka ba. Wannan abin kun ga ai ba wai shari'a ce ta haramta ba, amma ɗabi'a ta girma ta hana wannan. To saboda haka duk wani abu mai kyau da wani abu mai muni, idan mutum ya ɗauka zai ga ya dace da hankali, daman wannan abu mai muni ne, sannan ya dace da hankali wannan abu mai muni mai kyau ne. Yanzu haka kawai sai ka ɗauki misali mutum ya je ya noma, ya yi wajen wata 4 yana wahala, yana wahala, yana wahala, sai ya gama taro amfaninsa ya tara, gobe washe gari zai zo ya ɗauka, sai kawai wani sai ya je ƙyatta ashana ya sa wuta ya ƙona su gaba ɗaya. Wannan da ko da shari'a ko ba shari'a, duk wani wanda ka same shi a duniya, mutumin da bai yarda da Allah ba, mutumin da bai san annabi ba, mutumin da kwata-kwata bai da wayewa ma kowace iri ne, ya san wannan abun idan mutum ya zalunci ne. Kuma duk wanda yake yin haka, mutanen society, wato al'umma, idan aka san ɗabi'a ne ma al'umman za su iya taruwa su yaƙe shi, saboda ya zo da wani abin da ya saba ma ɗabi'a mai kyau, ko da ba addini haka yake. Sannan ɗabi'a ta mai kyau ta hukunta yau idan mutum ya ga wasu mutane suna cikin galabaita, suna jin yunwa da ƙishin ruwa kamar za su mutu, ya zo ya ɗauke su ya je ya kai su gidansa, ko ya je ya sayo musu abinci, ya ba su abinci su ci, ya ba su ruwan sha su sha, ya ɗauke su ya kai su asibiti a musu jinya. Wannan ɗabi'a ce mai kyau ko da addini ko ba addini. Kuma duk inda ka je a faɗin duniya, Mutum ya yi aikata wannan irin aiki mai kyau ɗin, to a ko ina ne a duniya, ko da addini ko ba addini, ko sun san musulunci ko ba san musulunci ba, za su yi ba wanda ya wancan ɗabi'a ɗin. Sannan wanda ya wancan zalin da na ba da misali, za su kushe masa. Saboda haka a nan kwakwalwarmu za su fi tafiya da maganar da malamanmu na masaban Ahlul Bait suka tafi cewa alhusnu wal qubhu zatiyatan, cewa abu mai muni da abu mai kyau abu ne masu cin gashin kansu. To a irin wannan yanayin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito ya shela wa duniya, ya ce to shi fa manufar zuwarsa duniya, manufar da Allah ya aiko shi duniya shine ya cika kyakkyawar ɗabi'a, wato ɗabi'a ta girma, ɗabi'a ta cika, ɗabi'a ta mutunci. Faɗa a wani ɓangaren shine za ka ga wasu mutane a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun san irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a kansa cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, haƙiƙa kai kana saman dukkan wata ɗabi'a wanda take ta girma ta cika. Wato duk wata abin wani abin da zaka iya ce masa wannan ɗabi'a ce ta girma, wannan ɗabi'a ce ta cika, to manzo Allah yana samanta. To amma sai ga ma'al asaf, abin mamaki, sai ga wasu na siffanta manzo Allah da wasu ɗabi'u wanda yake marasa kyau. To insha Allah ta'ala abin da muke so mu tafi a kai, in Allah ya ara mana numfashi kuma Allah ya ara mana wa'ayi akan wannan shiri da wayannan suka fara, to za mu yi ƙoƙari mu nuna cewa mu kawo cewa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗin, Allah bai yi wata halitta da take da kyakkyawan ɗabi'a da ta kai shi ba. Saboda haka duk wata ɗabi'a da zaka iya ce mata wannan ɗabi'a ba ta girma ba ne, to ba dai annabi ne ya aikata ta ba. A cikin bayanan da muke so za mu ɗauko har zuwa wannan insha Allah, in Allah mu ɗauki sarki ya ara mana numfashi, Allah mu ɗauki sarki ya ba da ikon bibiyan mu a bisa wannan, kuma Allah mu ɗauki sarki ya ba su waɗanda suka shirya suka ƙirƙiri wannan shiri ɗin a nasara da dama akan shirya wannan tsare-tsare wanda yake insha Allah ta'ala zai amfanar da masu sauraro. Sun matsa mun ne wanda da a ce abin da ya kamata ne, to da za a samu wani wanda ke da kyakkyawan ɗabi'a ne, ba iri na wanda yake ban san ma komai a cikin ɗabi'ar ba, ban san komai akan annabin ba, amma dai sun dankara mun sun ce sai na yi, to shi yasa na karɓa. Kuma Allah ya sa in faɗi abin da yake daidai, kuma Allah ya sa abin da zan faɗa ɗin ma ya zama mun dalili na gyara mummunan ɗabi'a da nake da shi zuwa tafiya akan kyakkyawan ɗabi'a insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.